Wurin bindiga wane ƙyastu. Ko kina son wannan jigida, ai dole ki haƙura, don ba kowace mace matsayinta ya daraja ta ba ma, ba kowace ƙarfin jininta ya kai ta siya ba. Cikin mata 100 da suke tambaya suna son wannan jigida, sai kaga bai fi mace 10 ko 20 ta siya ba sakamakon kuɗinta. To haka ma wurin aikinta. Tsakani da Allah, wato wannan jigidar tana da matuƙar kyau, tana da matuƙar daraja. Jigida ce da daraja. In kika sa ta a jikinki, in dai tana jikinki, ko magana kuke yi da namiji sai jikinsa ya yi sanyi. In dai tana jikinki, namiji duk abin da kike so in Allah ya so ya da zai miki shi. In tana jikinki, ko mace 'yar uwarki sai ta darajanta ki a ranta, balantana namiji da akwai sha'awa a tsakaninmu. Wannan jigidar tana amfani kala-kala, amfani daban-daban, amfanuka waɗanda ko mu da muke sira sai dai mu lissafa muke, saboda addu'o'i ne. Tsakani da Allah, ko kin ga irinta to ba ita bace, wallahi ba ɗaya bace. Kin ji rantsuwar musulmi, saboda wannan bayan turarukan mallaka akwai addu'o'i, akwai abubuwa da aka yi azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da ake sarrafawa na mallaka waɗanda ke sa mace ta shiga zuciyar namiji. Wannan jigida jigida ce ta daraja, ta matsayi, ta sayan girma da muruba a wurin mace. In kika samu nasarar yin amfani da wannan jigidar ko guda ɗaya a ƙugunki, to ba ƙaramar mace ba ce ke. Balantana manyan matan sai ga ɗaya mata sai shida ta sai biyar, to kuɗi ce. To wannan malamin da ke aikin jigidan nan ya ce ko waya to waya tana aiki, balantana ma ana tare ga ki gashi. To uwa uba ƙarshen lissafin ma a ce kun haɗa shimfiɗa, ai wallahi ya zama nama. Ko ƙararta namiji ya ji, to ƙarar kuɗi ya ji. Sannan ne idan taɓa hannunki ma ya yi, shi ma kuɗi ya taɓa. Dole ya miki, dole ya martaba ki, dole ki samu kyauta, dole ki samu matsayi. Wannan jigidar na san cewa jigida ce wacce kawai in Allah ya so shi da rahamarki ne za ki samu ki amfani da ita, saboda ba kowace mace ne take da samun daraja irin haka ba. Saboda haka inda rabonki ki gwada. Kun san kamfanin Babangida S Naira likitan mata, komi namu janu ne. Wannan ba girmanta ba ne kawai, an ninka ta kun gani. To saboda haka wannan jigidar in dai har kina da rabo to za ki samu. Akwai abun hannunta, akwai abun hannunta. Wallahi tana yi, tana yi, tana yi. Saboda kamar yadda kuka san ana saida abu kasuwa, za a saita a kasuwa a kai wa malamin da ke shirya ta, a shirya a yi komai, saboda komai ana yin sa ne bisa ilimi. Duk wani abu da zai zama gata da martaba na mace muna yin shi ne saboda mu mata mu su muke so su samu makoma mai kyau, saboda mace ta kowa ce.